Bugun zuciya da Hausa, abubuwa da yawa suna iya jawo shi, amma ummul aba'isan da yake kawo bugun zuciya shine toshewar hanyar jini da yake bawa zuciya. Sunana Dr. Abdullahi Sule Ɗanbatta, ina ɓangaren physiotherapy department na wannan asibitin, kuma ni ne shugaban rehabilitation unit da ke kula da duk wani rehabilitation ko ƙoƙarin taimakawa kowane sassan jiki da aka samu matsala na wannan asibiti. Abubuwa da yawa suna iya jawo shi, amma ummul aba'isan da yake kawo bugun zuciya shine toshewar hanyar jini da yake bawa zuciya. Kuma abin da yake kawo wannan matsalar yana da yawa. Na farko, za a iya samun taruwar maiƙo da muke kira fat ko cholesterol. Fat ɗin nan ya kasu kashi biyu: akwai abin da muke kira saturated fat, ma'ana mai daskarewa, da kuma unsaturated fat, mara daskarewa. To a jiki in dai ana buƙatar amfani, an fi son unsaturated fat domin shi baya daskarewa, su ne kamar su kifi da su wake da sauransu. Amma saturated fat su ne kamar maiƙon da ake samu daga shanu da dabbobi da sauransu. To jiki ya fi son ya zamanto cewa ya samu fat mara daskarewa. To sannan kuma za a iya samun kuma wani ɓangare da ya zamanto cewa su kuma ba wai don toshewar jijiyar ba ne. Akwai abin da cardiologist da suke da ƙoƙarin duba matsalolin zuciya za su sa mutum ya yi ECG. ECG wani mashin ne da ake bincike da shi da zai nuna yanda bugun zuciya da kuma yanda zuciyar take aiki. Amma shi wannan binciken shi zai nuna, idan likita ya sa patient ya je ECG, zai nuna cewa ai wannan yana iya samun matsalar bugun zuciya. Na biyu kuma, za a iya samun shi ma ɓangaren da ba na toshewa ba, motsewar hanyar jijiya, shine abin da muke kira coronary arterial spasm. Shi kanshi hanyar da ma'ana kororon da yake kai jini zuwa zuciya zai iya motsewar da zai hana jini ya wuce. Shi kanshi zai iya kawo bugun zuciya. Sannan za a iya samun kuma cututtuka na hanyar huhu ko da za su iya shafar hanyar kai saƙo zuwa zuciya, kamar su COVID-19 ɗin nan da sauransu, su ma za su iya kawo matsalar bugun zuciya. Mu ma a sanadiyar abubuwan da muke da shi za mu iya samun matsalar bugun zuciya. Shine na farko, akwai shekaru. Shi binciken kimiyya da fasaha ya nuna cewa idan namiji ya haura shekara 40 yana iya samun bugun zuciya. Haka za kuma mace da ta haura shekara 55 ita ma za ta iya samun bugun zuciya. Amma duk wannan yana alaƙa da idan tana da wasu abubuwan tattare a jikinta. Misali, a ce mace wacce zamanto cewa ba ta motsa jiki, ta tara teɓa, tana zaune a gida ba ta son aiki, za ta iya samun bugun zuciya. Na biyu, za a iya samun rashin lafiya. Na uku, za a iya samun taruwar teɓa wacce na ce ma kamar fat ɗin nan da cholesterol ɗin nan, sannan kuma da ciwon siga. Dukansu kuma idan suka haɗu gabaki ɗaya su muke kira metabolic syndrome. Sannan kuma za a iya samun kuma sanadiyar gajiya da kuma irin stress, tunani ya maka yawa. To stress ɗin nan shi ma zai iya kawo matsalar bugun zuciya. Duk namijin da ya haura shekara 45 yana iya samun heart attack, yana iya samun matsalar bugun zuciya. Mace wacce ta haura shekara 55 za ta iya samun matsalar bugun zuciya. Yara da aka haife su da zuciya mara inganci ko mai rami duk za su iya samun bugun zuciya. Alamomin suna da ɗan yawa, amma mutum zai iya jin na farko, zai iya jin ciwon ƙirji, muna ce masa chest pain. Kuma a mata za ka iya samun ciwon nan har ya shafi ɓangaren haƙori, jaw pain, ko kuma ciwon baya, ko kuma ciwon ya zamanto cewa yana saukowa zuwa hannun hagu ko hannun dama. Yan mafi akasari ciwon zuciyar da aka fi samu mai yawo a maza, shi kuma hannun hagu aka fi samun cewa ya fi zuwa, ya fi nuna alama a hannun hagu. Na biyu kuma ciwon baya.
Ciwon bayan nan za a iya samun ka ji mutum yana cewa yana ciwon baya, wasu tsammanin kawai za su kai shi kawai wajen maganin gargajiya, ko a kai shi kawai a dinga shafa masa magani, ko a tura shi wajen likitan ƙashi, amma ba a san cewa alamar bugun zuciya ba ce. Sannan kuma za a iya samun na biyu, a samu cewa akwai taruwar iska ko kuma indigestion a cikin ciki, ciwon ciki ko jin amai, duk suna nuna alamar bugun zuciya. Na uku, za a iya samun wahalar numfashi, muna ce masa shortness of breath. Za a iya samun mutum yana wahalar ya fara daga ɗaya ɗan yi wani abu zai ji alamun cewa numfashi yana masa wahala. Ɗayan kuma za a iya samun cewa daga mutum ya ɗan yi wasu abubuwa zai ji nan da nan ya gaji, muna cewa fatigability ko fatigue. Nan da nan sai mutum ya ji daga ya ɗan yi ɗan wani abu ko ɗan tafiya ya hau bene sai ji nan da nan ya gaji, ko ɗan magana da yake za ka ji yana haki. So duk wannan abubuwan suna nuna alamun bugun zuciya. Sannan kuma akwai sweat ko kuma diaphoresis. Mutum yana zaune ga shi yanayi ne wanda ya zama cewa ba na gumi ba, amma haka kawai sai ya ga cewa gabaki ɗaya yana ta gumi. To duk waɗannan abubuwan idan aka haɗa su gabaki ɗaya duk su ne abin da mutum zai dinga ji a matsayin alamomin bugun zuciya. Gaskiya kana jin alama a kira ko da asibiti da yake kusa ko kuma a kira masu ba da taimako na gaggawa. Sannan kuma na uku, za a iya samun cewa a cikin al'ummar da suke wajen, domin a ƙa'ida gaskiya akwai wanda ya kamata a ce kusan kowa a bakin titi, makanikai da waye duk sun samu irin ɗan training yadda za su taimaka wanda ya zamanto ya samu heart attack. Amma idan aka samu wanda yake wannan ilimin zai iya zuwa ya sauri ya kira asibiti kafin a zo, shi kuma ya fara abin da muke kira CPR, cardiopulmonary resuscitation, ma'ana wani taimako na gaggawa da ake ba jijiya a zuciya domin ya zama cewa ta samu ci gaba da samun jinin da yake zuwa gare ta. Musamman asibiti a sauri a kai mutum. Idan ma mutum ya fahimci cewa bai samu wanda ya iya tuƙa shi ba, yana fara jin alamar shi ya tuƙa kansa ya sauri ya kai kansa asibiti. To wannan dai shine dai shawarar da ya kamata a bayar.